اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 16 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1448 daidai, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiyya. A yau muke karatun littafin da yake magana akan babban rukuni daga cikin rukunan addinin Musulunci, wato sallah. Littafin da yake siffanta mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da yadda ake yin sallah, wanda sallah ita ce aiki na farko da za a fara bincikawa daga cikin ayyukan ɗan adam. In sallah ta cika, to shikenan, faqad aflaha wa anjaha, ya ci nasara kuma ya kuɓuta daga azaba. In kuma sallah bata cika ba, to mutum khaba wa khasira, ya taɓe kuma ya yi asara. Sai dai in Allah ya so shi yana yin nafiloli, to sai Allah maɗaukin sarki ya ba da dama ya ce a duba daga cikin nafilolin da bawa na yake yi, sai a ɗibo sai a cikita masa sallan farillansa. Ashe sallah wajibi ne mutum ya san yadda ake yi, ba sai liman ba. Sallah wajibi ne akan kowa, fardun ne alal a'yan, kowa da kowa wajibi ya san sallah. Don haka muka fara tun daga abin da ya shafi tsarki, sannan aka lissafo mana sharuɗan sallah. Sharuɗai ne guda shida da malam ya lissafo mana, kuma kowanne ɗaya bayan ɗaya mun tattauna a kansu, har muka gangaro muna sharaɗi na ƙarshe ne, muka gangaro kan niyya, saɓanin niyya, wanda shine rukuni na ƙarshe ko shine sharaɗi na ƙarshe. Muka ce sharaɗi shi duka yana wajen sallah ne, rukuni kuma yana farawa ne daga lokacin da sallah ta fara. Shi ne malam ya kawo mana wasu mas'aloli. To ana magana akan niyya, ya niyya take? Shin wanda yake sallan farilla zai iya bin mai nafila, ko mai nafila zai iya bin mai farilla? Duka mun tattauna satin da ya gabata. Har aka kawo mana wata mas'ala, mutum ne bai samu sallah duka ba, ya tashi yana ciko sallah, sai ga wasu kuma suna jam'i, ko kuma ya zo ya tada sallansa shi kaɗai bai samu sallah ba, sai ga wasu su kuma suna da yawa sun shigo suna jam'i. To yaya zai iya fita daga sallansa ya bi? Malam ya ce eh, zai iya, babu laifi, zai iya fita daga sallarsa tunda a sallar liman bai samu komai ba. Inda ya samu wani abu a sallar liman, to zai ci gaba da sallarsa. To wanda ya shigo shi ma ya samu wani yana ramawa, zai iya bin sa, duka wannan babu laifi, duk da cewa bai shiga da niyyar limanci ba. To duka wannan mas'aloli ne wanda suke suna da girma ƙwarin gaske, wanda sai mutum ya faɗaɗa bincike da karatu tukunna zai iya hararo su. Da haka wani malamin zaka iya ana tambayan shi ma zai ce a'a, ba za a yi ba, ba yanda za a yi mai nafila ya bi mai farilla ko mai farilla. Shine fatawar kawai, musamman in ka takaita kanka a mazhabanmu na Malikiya, ba zai taɓa yiwuwa ba haka. Wai wani ya zo yana cika sallah ka zo ka bi shi, a mazhaban Malikiya ba za a yi haka ba. To shi yasa sallah tana da faɗi ƙwarai da gaske. Shine malam ya kawo mana mas'ala da ya ce ya sihu i'timamil muftarid bil mutanaffil, ya halatta, ya inganta wanda yake sallan farilla ya bi mai nafila. وقد كان هذا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. An yi haka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga magana ta ƙare, da an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan, kuma kowa maganar shi ana ajewa. Wata rana Imamu Malik rahimahullah, Imamu darul hijra, a Madina ya rayu, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da littafin Muwaɗɗa. Yana zaune a masallacin ya ce babu wani mutum a duniya face ana karɓan maganansa kuma ana mayarwa, sai ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce sai dai wanda yake cikin kabarin nan shine kawai in yayi magana ba a mayar da ita. To don haka ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa inna Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu kana yusalli ma'a Annabi sallallahu alaihi wasallama salat al-isha'i al-akhirah. Mu'az bin Jabal, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah ya bashi take na Imamul halal wal haram. A cikin sahabbai babu wanda ya fi Mu'azu bin Jabal sanin halal da haram. Da haka shine jagoran malamai a gobe kiyama a gaban Allah maɗaukakin sarki. Mu'azu bin Jabal, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yadda a gare shi, yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallan isha, kuma shine limamin unguwansu. Summa yarji'u ila qaumihi fa yusalli bihim nafsu sala, sai ya koma unguwarsu ya yi musu irin sallar da ya yi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatakunu lahu nafilatan wa lahum farida. Sheikh Usaimin rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya ce kaga sallar da zai yi fa wacce ya yi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce farilla. Yanzu jagorancin sallar da ya zo ya yi wa al'ummarsa, mutanen unguwansu, shi nafila ya yi fa, su kuma farilla suka bi. To ashe haka din yana yiwuwa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye. Zaka ce manzon Allah bai san haka ba ne? Za mu ji ma wani dan abu da ya faru wata rana ai, wanda ya zo ya tsawaita sallah, za mu ji hadithin. To sai malam ya ce fa'iza ƙala ƙa'ilun, idan mai magana ya ce annabiyyu sallallahu alaihi wasallama lam ya'lam bi zalika, ai manzon Allah bai san haka ba. To waye gaya maka manzon Allah bai san haka ba? Manzon Allah ya san shi Mu'azu shine limamin unguwarsu. To umma ya ce maka haka, ƙulna, sai mu ce to ga amsa, hazihi da'awa la dalila alaiha. In ka ce wai manzon Allah bai san Mu'azu yana yin sallah a wurin shi kuma ya je ma mutane limanci ba, wannan da'awa ce wanda babu dalili akai. Shi kuma musulunci komai sai ka ba da dalili. Li'annahu yub'idu an yakuna an-nabi sallallahu alaihi wa sallama lam ya'lam bidhalika. Abu ne mai nisan gaske a ce wai manzon Allah bai san sai Mu'azu yayi sallah a wurin shi ba, sannan kuma ya tafi ya ma al'ummarsa sallah ko mutanen unguwarsu. La siyama, mala ce musamman ma wa annahu qad waqa alaihi fi hadha al-amr qissa. Haƙiƙa wani abu ya faru a kissa akan Mu'azu, wata kissa ta faru, wani abu ya faru tsakanin shi da wani daga cikin mamu da yake jan su sallah. Wahiya, kissan ita ce anna Mu'adhan, lallai Mu'azu bin Jabal, hadisin yana nan a cikin Sahih Bukhari wanda hadisi ne ingantacce, haka nan yana nan a cikin Sahihu Muslim, hadisi ne ingantacce. Ya ce lallai Mu'azu kana yusalli ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallama, Mu'azu ya kasance yana sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Thumma ya'ti qaumahu, sai ya zo wurin mutanensa, fa yusalli bihimus salata, sai ya musu irin sallar da yayi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce sallar isha'i. Fa qara'a bihimul baqara, wata rana ya je ya zauna wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai dawo da wuri ba, kuma ya zo jan al'ummarsa sallar isha, kawai sai ya ɗauko suratul baqara. Ƙala, sai wannan mutumin ana kiran shi ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu ana kiran shi, wata ruwayar suka ce Khallad, amma Khallad ba shi ba ne. Khallad shine wanda yake musi'us sala, wanda ya zo yi sallah, shi ma hadisin shi na nan. To mutumin sai ya ga Mu'azu bin Jabal ya ja suratul baqara yana ta sallah. Fatajawwaza rajulun, sai kawai mutumin ya yanke sallah, ya yanke sallah. Fa salla salatan khafifatan, sai ya koma bayan sahu kawai ya sallar shi a taƙaice. Fa balaga zalika Mu'azan, bayan an idar da sallah sai mu labari ya zo ma Mu'azu, ai kana cikin sallah wane ya yanke sallah ya koma baya ya sallar shi kawai ya tafi. Mu'azu bin Jabal ana gaya mishi, faqala, sai ce innahu munafiqun, wannan to kila yana daga cikin munafikai, su ne wanda ba sa yin sallar isha'i. Dama Allah maɗaukin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya gaya mana sallar da tafi nauyi akan munafiki ita ce sallar isha'i da sallan asuba. Da a ce ya san abin da ke cikinsu na lada da falala, da koda da rarrafe ne mutum sai ya fito sallan asuba da sallan isha'i. Kuma aya ta tabbata ko wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Su dama munafikai za su yi sallah suna duba idan mutane ne kawai. In ba mutane to shikenan, inda mutanen ma in za su tashi za su tashi ne suna masu kasala, dan dole kawai za su yi ba dan suna so ba. To shi Mu'adh bin Jabal sai ya ce wannan yana daga cikin munafikai. Fa balaga zalika rajula, sai labari ya kai wa Wannan mutumin cewa an faɗa ma Mu'azu ka yanke sallah, ka ta da sallar ka, kayi sallan ka tafi, sai ce kana daga cikin munafikai. To shi kuma wannan mutumin sai abin ya sosa masa zuciya, sai ya tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqal, sai wannan mutumin ya tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, inna qaumun na'malu bi aidina, mu mutane ne fa masu aikin hannu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, da hannunmu muke yin aikin da muke cin abinci. Wa nasqi bi nawadihina, kuma raƙumanmu muke korawa, muke ɗibo ruwa daga cikin rijiya. Nawade su ne raƙuman da ake ɗibo ruwa da su. Wa inna Mu'azan salla bina bariha, kuma a daren jiya Mu'azu ya zo ya mana sallah. Faqara al-baqara, kawai sai je karanta suratul baqara. Fatajawwastu, ni kuma kawai sai na yanke sallar. Fa za'ama anni munafiqun, daga ƙarshe dai aka bashi labari kuma ya raya cewa ni munafiki ne. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Mu'azu ya ce, ya Mu'azu, ya kai Mu'azu, a fattanun anta, kai fitinanne ne ya Mu'azu? Har sau uku salasan manzo Allah ce kai fitinanne ne ya Mu'azu. Ka jiba darajar Mu'azu fa, to ka jiba kuma maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Shi yasa malamai suka ce ba shi daga cikin hikima ka tsawaita sallan isha'i, baya daga cikin hikima. Mutane sun gaji lokacin suna buƙatar su huta ne, da haka ba hikima ba ne in za ka ja sallar isha'i ka ja shi da tsawo. Ka tara mutum, misali mutum ya daɗe ya zo ya awa ɗaya a zaune yana jin karatu, kuma ka tashi sallan isha'i ka tsawaita, to ba shi daga cikin hikima. Har manzo Allah ma ya dinga faɗa ya ce daga yanzu ya Mu'azu in za ka yi musu sallah ka karanta wattini wa zaitun, ka karanta in za ka tsawaita sai ka karanta wa shamsi wa duhaha da makamantansu. Manzo Allah ya lissafo surori wanda suke qisar gajejjeru, ya ce to su za ka dinga karantawa ya kai Mu'azu. Shi yasa malaman usul suka fitar da ka'ida suka ce al-aslu fi salatil imam ma'al ma'mum at-takhfif. Asali tsakanin sallar liman da mamu shine a dan sauƙaƙa, a dan sauƙaƙa. Shi ma hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wani ruwayan ma yana daga cikin ƙarshen wa'innan ruwayoyin, ya ce in mutum zai sallah a bayan shi akwai tsoho, a bayan shi akwai wanda yake da'if, akwai almarid mara lafiya, akwai zalhaja, wani kuma yana da wata buƙata da zai yi. Shi yasa ba a so koyaushe a dinga tsawaita sallah. Wata rana an tsawaita, to wata rana kuma ya zama an yi sallar daidai da daidai. Fa haza yadullu ala anna annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya'lamu bihi. Ba wancan ba, wancan maganan karatu na salloli muna nan zuwa kan shi. Dalilin da yasa aka kawo wannan hadisin, muhalli shahid, dalilin kawo wannan hadisin shine ashe manzon Allah ya san Mu'azu yana yin sallah a wurin shi, kuma yana komawa ya ma mutane irin sallar. Da babu kyau da manzon Allah zai bashi, ce kai ya kake yin sallar isha'i guda biyu, ya kamata guda ɗaya zaka dinga yi, sai a sa wani limami sai ya musu sallah ko. To amma manzon Allah bai ce haka ba, manzon Allah bai hana ba. Bal akwai wani hadithi shi ma wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah sai ya juya baya, sai ya ga wasu mutane guda biyu a zaune. Da aka idar da sallah, manzon Allah ya gama azkar sai ya kira su, ya ce ma na hakuma an tusallaya ma'ana, me yasa ba ku yi sallah tare da mu ba? Suka ce ya manzon Allah, ai mun yi sallah a unguwarmu, to mun zo kuma nan sai muka ga ku ba ku yi sallah ba, sai muka tsaya a baya. Shi yasa aka zo masallaci ba kai sallah ba to ka bi sallar, kakka tsaya. Ba so yana daga cin abin da musulunci yake cire gaba tsakanin mutane ko hikit. Sai liman ya ga baka, a ashe ma wani baya bi na ma sallah. To manzo Allah ya cire wannan abun, sai ya ce musu to daga yau in kuka zo kuka tadda an yi sallah to ku bi sallan da kuka samu a kowace unguwa, ku bi waccan wacce kuka yi za ta zama muku farilla, wannan wanda kuka yi kuma sai ta zama nafilatan lakum, ta zama muku nafila. Ashe dai sallar da kai a farko ita ce farilla, sallar da zaka sake yi ita ce me nafila. Wannan yana ƙara ƙarfafa cewa sallar da Mu'azu yake yi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce farilla, sallar isha'in da yake zuwa ya jagoranci al'ummar unguwansu kuma ita ce nafila a wurin shi, su kuma a wurin su farilla. Da haka ba bakon abu ba ne a cikin addinin musulunci hakan, duk da cewa wannan ya saba ma wasu mashabobi, sai dai kuma aka kawo hadisi ba a maganan mashaba.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, shikenan an kulle ƙofa. Wa iza tanazalna wa qulna fardan, malai ce to idan muka sakko muka ce farilla ne, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya'lam bihi fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qad alima bihi. In muka sako muka ce eh, farilla yayi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san haka ba, sai ce to ai Allah maɗaukakin sarki ya san haka. In muka ce manzon Allah bai sani ba, qad alima bihi, Allah ya san haka. Wallahu ta'ala la yuqirru ahadan fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam khata'in. Kuma Allah maɗaukakin sarki lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye baya barin wani ya ci gaba akan kuskure. Dole za a saukar da aya ko kuma a saukar da wahayi na hadisi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa abin da wane yayi ba daidai ba ne. Walihaza, malai ce dan haka, lamma kana almunafiquna yubayyituna ma la yarda min alqawl, lokacin da ya kasance munafikai yubayyituna shine at-takhdid, suke kwana suke tsare-tsaren ya za su gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke faɗin ma la yarda min alqawl, abin da Allah bai yarda da shi ba na zantuttuka. Wannasu la ya'lamuna bihim, ai mutane ba su san munafukai da daddare suna mitin akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmai ba. To Allah madaukakin sarki abanahu Allah, sai Allah ya bayyana su, azza wa jalla, mabuwayi da ɗaukaka. Faqala, sai Allah yake faɗi cikin suratul Nisa'i, ya ce yastakhfuna minan nas, suna jin tsoro, suna ɓoɓɓoyewa abin da suke ƙullawa, suke ɓoyewa a cikin zukatansu kar muminai su gani. Amma kuma wala yastakhfuna min Allah, ba za su iya ɓoyewa Allah maɗaukin sarki abin da ke cikin zuciyarsu ba da zukatansu na mummunan abin da suke kullawa Annabi sallallahu alaihi wasallama da muminai. Wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su da jinsa da iliminsa da ganinsa. Idh yubayyituna, lokacin da suke kwana suna tsare-tsare kuma suke faɗin ma la yarda min alqawl, abin da Allah maɗaukin sarki bai yarda da shi ba a cikin maganganunsu. To kaga wannan wa'inda suka ɓoye ma kenan suke yi fa, muminai ba su san ana haka ba, ba dan Allah maɗaukin sarki ya saukar da aya ba. Kenan tunda Allah maɗaukin sarki ya bayyana wannan, ashe min babi aula idan mutum ya yi kuskure a sallah a saukar da wahayi a faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za mu ji nan gaba kaɗan wanda ya zo ya yi sallah a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallah ba daidai ba. Wali haza kana sahaba radiyallahu anhum, dan haka ne ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara yadda a gare su, yastadilluna bi taqririllahi ta'ala tabaraka wa ta'ala, suke kafa hujja da tabbatarwar Allah maɗaukakin sarki mai yawan albarka, lil umuri, ga wasu al'amura, ala jawaziha, akan cewa tunda Allah bai saukar da ayoyi akan su ba ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da al'ummarsa, to wannan abin ya halatta, ya halatta. Shi yasa ai a cikin hadithi ya ce wa sakata an ashiya rahmatan lakum fala tabhathu anha. Kuma Allah maɗaukakin sarki yakan yi shiru akan wasu abubuwa saboda rahama a gare ku, kar ku yi bincike a kansu. Kama fi hadithi Jabir radiyallahu an, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce kunna na'azilu, mun kasance muna yin azalu. Azalu shine lokacin da suke kusantan iyali kafin su yi inzali sai su fitar, sai mani ya fita a waje saboda kar mace ta samu ciki. Lokacin da suka dawo Madina sai suka ga mutanen Madina suna yin haka, wanda sun koyo ne daga wurin Yahudawa, tunda akwai Yahudawa da yawa a garin Madina. Sai suka ce mun kasance muna yi wal Qur'anu yanzilu, kuma Qur'ani yana sauka, amma ba a hana mu ba, ba a ce mu bari ba. Fastudilla ala jawazil azl, sai suka kafa hujja akan saukan Qur'ani, ana saukar da wahayi amma ba a hana ba, sai suka kafa hujja akan halaccin yin haka din, bi anna zalika kana waqtu nuzulil Qur'an, cewa ya kasance lokacin da suke haka lokaci ne na saukan Qur'ani. Walau kana shay'un yunha anhu, da a ce abu ne da Allah maɗaukakin sarki ya hana, lanaha anhu alquran, da Qur'ani ya sauka ya hana wannan abu. To ashe abin da Mu'adhu yake yi na sallah guda biyu Da a ce ba daidai ba ne, da an sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya dakatar da Mu'az, amma rashin yin haka ya nuna halaccin yin haka. Ashe babu wani shakka, babu wani kokonto idan mai farilla ya bi mai nafila, saɓanin mashabanmu na Malikiyya. To wannan shine a ƙarƙashin niyya. Ashe ana iya samun saɓanin niyya tsakanin liman da mamu. Duka wannan shine dalilin kawo inna za a iya yin saɓanin niyya tsakanin liman da mamu. Wallahu ta'ala a'lam. Alfaslu thamin, fasali na takwas, sifatu salati ala dawi ma warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Siffan sallah akan hasken abin da aka rawaito na hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Yajibu an na'lama, malai ce wajibi mu san cewa anna min sharɗil ibada, lallai yana daga cikin sharaɗin ibadar da Allah yake karɓa, al-ikhlas, na farko tsarkake niyya, wanda shi ma mun yi magana akan niyya a baya. Duk abin da za ka yi, ka yi shi saboda Allah Maɗaukakin sarki ne. In za ka yi sallah, ka yi saboda Allah. In za ka yi zakka, za ka yi aikin hajji, duk abin da za ka yi, za ka yi azumi, ka yi saboda Allah. Duk abin da aka ce ibada ne, to ka tsarkake niyya wurin yin shi. Ala lillahi dinul khalis. Sai sharaɗi na biyu kafin Allah ya karɓi aikin mutum, sai almutaba'a. Wa ya koya ma aikin? A ina ka samu aikin? Shine bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wal mutaba'atu lirrasul. Wannan shine shurutu qabulil amal, sharaɗin karɓan aiki, tsarkake niyya da kuma bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan malai ce in haka ne kuwa, labudda an nadrusa kaifa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli. Wajibi ne mu darasi, mu koyi darasin ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallah. Wannan wajibi ne. Wa zalika li anna Allah azza wa jal amarana bi iqamati sala. Wannan ko ya kasance ne saboda lalle Allah mabuwayi da ɗaukaka ya umarce mu da tsaida sallah. Faqala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa aqimus salata, kuma ku tsaida sallah. To ya za a tsaida sallah? Sai manzon Allah ya koya mana. Wa atu zakata, ya za a ba da zakka? Sai manzon Allah ya koya mana. Warka'u ma'ar raki'in, kuma ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. To ya ake ruku'u da aka ce kai ruku'u? Ashe kenan aya ba za ta taɓa fassaruwa ba sai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba za a taɓa raba Ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wa iqamatu salati, mala ce tsayi da sallah, an ya'tiya biha al-insanu mustaqimatan, shine mutum ya zo da sallah miƙaƙƙiya, tsayayya, ala hasbi ma ja'at bihi shari'a, akan gwargwadon yanda shari'ar musulunci ta zo da sallah din. To wa kuma ya zo da shari'ar? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika bi ikhlasiha lillahi azza wa jal, hakan yana kasancewa ne ta hanyar tsarkake niyya ga Allah mabuwayi da ɗaukaka. Allah ne ya ce ai sallah, sallar ma da aka tashi sai da aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya karɓo sallah, wanda mun yi hadisin a baya ko, da yanda Annabi Musa yake ta mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi rayuwa da Banu Isra'il, al'ummanka ba za ta iya ba, ka ko ba. Har sallolin suka zama guda biyar. Ya ce wallahi al'ummarka ba za ta iya ba, ka koma. Manzon Allah ya ce wallahi ina jin kunya. To sai Allah ya barta a guda biyar din. Kuma akwai Annabi Musa ya faɗi gaskiya? Ya faɗi gaskiya. Salloli biyar din akwai wanda ba sa iyawa, akwai. Ya ce to an batta biyar a ladan guda 50. Wattiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam fiha. Mala yana ta maimaita wannan mutaba'ar. Wallahi aikin mutum ba zai karbu ba a gobe kiyama in dai baka yi irin na Annabi ba, Allah ba zai karɓa ba. Wannan ka'ida ne. Kenan in kana ibada wurin waye koya maka? Gaban kanka kawai kake yi kenan. Duk wanda yake saba ma ibadarsa take saba wa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai karɓa ba. Wannan ka'ida ce. Shine wattiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam fiha, da bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. Waqad qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisin da Imam Bukhari ya fitar, Ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Fa amara an nusalliya kama ra'aynahu yusalli, sai ya umurce mu mi sallah kamar yadda muka ga yana sallah. Wa hadha al-khitab lis-sahaba, wannan zancen annabi yayi shi ne ga sahabbai. Wa khitabun nabi sallallahu alaihi wasallam lis-sahaba, kuma zancen annabi, umarnin annabi ko maganar annabi ga sahabbai, khitabun lahum walil umma, magana ne gare su da kuma al'ummar musulmi ga baki ɗaya, ila yawmil qiyama, har tashin kiyama, har tashin kiyama. To shi yasa wannan yake nuna ashe koyi da sahabban wajibi ne, su ma wajibi ne, domin su suka zauna da annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne suka koyi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana hakan minbari ya hau dan su ga yanda yake sallah. Dan haka maganar annabi sallallahu alaihi wasallama ga sahabbai magana ce ga al'ummarsa har zuwa tashin kiyama. Fa na Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan dakhala al-masjida. Hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce lalle wani mutumi ya shiga masallaci, shine muka ce Khallad. Wannan shine zance mafi inganci, sunan shi Khallad, wani mutumin Madina ne, Khallad bin Rafi Az-Zuraqi Al-Ansari. Shine manzo Allah yana zaune a masallaci sai ya shiga masallaci. Wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune fi nahiyatil masjidi, a wani ɓangare na masallacin. Fa salla Khallad radiyallahu anhu, sai ya zo ya salla. Summa ja'a, da zai fita sai ya zo, fa sallama alaihi, sai ya wa annabi sallallahu alaihi wasallama sallama. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa wa alaikas salam, ya amsa sallamar kenan ko, amincin Allah kai ma ya tabbata a gare ka, sai dai irji, ka koma, fasalli, ka sake yin sallah, fa innaka lam tusalli, dan ba sallah kai ba. Ka koma ka sake sallah dan ba sallah kai ba. Ashe manzo Allah ya ga yanda ya sallah ko? To me yasa manzo Allah ya faɗi wannan maganar? Saboda bai yi sallah irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba. Allah ma ya taimake shi, manzo Allah yana nan ana masa wahayi. Da irin mu ne fa, ka zo ka bubbuga ka tafi, shikenan, kai kana tunanin ka yi sallah, sai a gobe an kawo littafin ka kaga babu sallar la'asar, domin baka yi yadda annabi yayi ba, ka yi yadda kai kake so ne. Ba sallar magariba a ciki, ba sallar isha'i, ba wata azahar din, babu wata asuba, duk gashi nan kaga duk sallolinka akwai gibi a ciki, ka rasa gane ya aka yi. Kuma duka sallolin mala'iku suna halatta, duka sallolin mala'iku na halatta salloli. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je kai sallah, ba kai sallah ba. Faraja fa salla, Khallad ya koma ya ƙara yin sallah. Summa ja'a fa sallama, sai ya ƙara zuwa yayi wa annabi sallama sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, manzo Allah ce wa alaikas salam, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Farji fa salli, koma ka sake sallah, fa innaka lam tusalli, ba sallah kai ba. Fa qala fi thaniya, ya faɗi a karo na biyu, au fillati ba'daha, ko kuma a karo na uku kenan. Kenan ruwaya ta zo a karo so uku ya je yi. Allimni ya Rasulallah, sai ya zo ya zauna. Akwai ruwayar da ya zo sai ya zauna a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzan Allah, ban iya wata sallah ba, ka sanar da ni, ka koyar da ni yanda ake sallah. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qumta ila salati, daga yau idan ka tashi zaka tafi sallah, abu na farko fa asbigil wudu, aka cika alwala. Ashe ita ma alwala sai an cika. Kaga manzo Allah bai ce yi alwala ba fa, sai ce fa asbigil wudu, aka cika alwala. Summa staqbilil qiblata, sai ka fuskanci alqibla. Fakabbir, sai kai kabbara. Shi yasa malamai suka tattauna menene hukuncin yin iqama. Ga dai musi'us sala Khallad, manzo Allah yana tashi sai ce ka fuskanci alqibla sai kai kabbara. Shi yasa malamai suka ta tattaunawa, iqama farilla ne ko ba farilla ba ne? Yanzu mutum kawai sai ya tashi ya sallah babu iqama, ya matsayin sallarsa? To za mu je a gaba me hukuncin iqama, malam zai tattauna mana insha Allah.
To amma yanzu abin da ake so a nuna mana shine ashe wajibi kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ibada, in ba haka ba Allah ba zai karɓa ba. Wa nafar Rasulu sallallahu alaihi wasallama salatar rajuli huna nafiyun shar'i. Manzon Allah sallallahu alaihi ya kore wannan sallar wannan mutum korewa ta shari'a, korewa ta shari'a. Walaysa nafiyan waqi'iyan, ba korewa na abin da ya faru ba. Ai a zahiri yayi me? Yayi sallah, ya zo yayi ruku'u, yayi kabbara, ya karanta Fatiha da sura, yayi ruku'u, yayi sujada, har ya kai ga sallama. Kaga a waqi'iyan, a zahiri kenan yayi sallah, amma a shari'a fa, a shari'a bai yi sallah ba, a shari'ance bai yi sallah ba. To kore sallar da manzon Allah ya yi ta ne a shari'ance, ba wai a zahiri ba. Kenan kana iya yin aiki a zahiri amma a shari'a ba a karɓi aikin ba. Yana daga cikin abin da sahabbai in suka yi aiki suke tsoro. Wallahi in suka yi aiki suna tsoro, anya Allah ya karɓi aikinmu? Shi yasa sai su yi ta addu'a, ya Allah ka karɓi aikinmu, ya Allah ka karɓa daga gare mu. Mu ko kawai mutum yana ji ne da ya yi sallah kawai, khalas, an gama, ya riga ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Baya waiwaya yi addu'a, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa wannan sallar ta yi daidai. To don haka a waƙi'iyan, a zahiri ya yi aiki, amma a shari'a kenan a ma'auninsa fa babu sallar kenan, bai yi ba. Me yayi kenan? Ya ɓata lokacin shi, ya wahalar da kanshi. Shine kullum abin da ake janyo hankalin al'umma, duk ibadar da za ka yi ka tabbatar tana da asali. In ba haka ba ka ɓata lokacinka kuma ka wahalar da jikinka kuma babu lada a kai. Li'annar rajula, domin mutumin sallah ai yayi sallah a zahiri, walakinahu lam yusalli shar'an, amma a shari'a bai yi sallah ba. Li'adami tumanina, saboda babu natsuwa a cikin sallar, kuma natsuwa rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Bai natsu a ruku'u ba, bai natsu a sujada ba, yayi sallar ne kawai ya tafi. Fakarrara zalika thalasa marrat, sai ya maimaita hakan har sau uku. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yuraddiduhu, manzo Allah yana mayar da shi, je ka sake, je ka sake. Li yusalli ila hadhihi natija, ko li yasila ila hadhihi natija, dan ya kai zuwa ga wannan sakamakon na samun lada. Wahiya tashawwiqihi lil ilmi hatta yulqa alaihi al ilm, shine Annabi sallallahu alaihi ya ce ya maimaita, ya maimaita dan ya samu shauki, ya samu son neman ilimi, a sanya masa son neman ilimi. Mu ko tun da an haife shi a musulmi, ya sallah ce zaka ce ban iya ba, ko alwala ce ban iya ba, ba a nan abin yake ba. Shi addini ba a yin shi da ka, sai ka koya fa. Sai ka koya. To dan a sa mushi shauki na son neman ilimi, hatta yulqa alaihi ilm, har ya ba da zuciyar shi da za a bashi ilimin. Shi yasa wannan yana daga ciki. Akwai wanda zai zauna a gabanka amma wallahi bai san abin da kake cewa ba ma, shi dai yana zaune amma zuciyan tana can tana tunanin wani abu har a gama ma. Kila ma in ya tashi je ya faɗi wata magana ya ce kai ka ce, alhali baka ce ba. Duk ana samun haka, ana samun haka da yawa. Wannan kuma koyarwa ne ga har malamai masu koyarwa. Ashe dole akwai jazbul intiba, in ka zo koyar da ɗalibai sai ka janyo hankalinsu ya dawo zuwa gare ka tukunna. Sannan sai su fahimci me kake faɗa, sai sun baka hankalinsu tukunna da tunaninsu, sannan za su iya koya. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya maimaita, ya maimaita dan ya samu kwaɗayin cewa bai iya ba ne a koya masa. Yulka alaihi ilm, dan a bashi wannan ilimin. Wa huwa ashaddu ma yakunu shauqan ilaihi, wannan shine mafi tsananin abin da ya kasance ya faru a ga wannan bawan kuma na neman shauƙin cewa manzon Allah ya koya masa. Shi yasa ya zauna ya ce allimni, ya manzon Allah ka koya min. Akwai ruwayar da ta zo, ya manzon Allah ban iya wata sallah ba banda wannan, ni haka nake sallah kawai ka koya min. To in ko aka koya mishi fayarsakhu fi nafsihi, a wannan lokacin ne abin zai tabbata a zuciyarsa, ya mai da hankalin shi, ya yadda a koya mishi. Haka duk wanda bai yadda ka koya mishi ba zai kawai sai dai ya ji ka kawai kana surutu ne. Kawai kana surutu ne kawai a wuce.
Fayanbaghi lil insani an yahrisa ala tatbiqi ma warada anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ga mutum ya kwadaitu akan ɗabbaka, aikata duk abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na hadisi, fi kaifiyati sala, wurin siffan sallah, liyakuna mumtathilan, dan ya kasance yayi koyi, liqaulihi, ga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Waja'at kayfiyatu salati fil Qur'anil Karim mutlaqatan. Hakika siffan sallah ta zo a cikin Qur'ani, amma mutlaq, a sake, a sake kawai. An yi magana akan ruku'u, an yi magana akan tsayuwa, an yi magana akan sujada. To amma ya ake yin su? Wani siffa ake yi a yi su? Shine sai da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. To ya zo ashe mutlaq, a sake. To duk abin da yake mutlaq, a sake, dole akwai kaidi, sai an samu abin da zai masa kaidi. Ya ruku'un in na yi zan tashi ne ko zan daga ruku'un zan tafi sujada? Shi yasa an kaga sallan yan alqur'aniyun sai ka sha mamaki, sai ka yi dariya. In kaga yadda suke sallah, masu cewa su Qur'ani kawai. In kai ruku'u da Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, to in kai ruku'un shikenan za ka dago? In ka dago, to waye ce ka dago a cikin Qur'ani? In ka tafi sujada, waye ce ka tafi sujada? In ka je sujada, waye ce ka dago? Dole sai an tambayi mutum. To kaga sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi taqayyidi, in ma an yi ruku'un ga abin da za a karanta, sannan sai an dago. In aka dago ba a tafiya, akwai abin da ake karantawa. Sannan a tafi sujada, sai an natsu a sujadar, ga ma yadda ake, gagaban ma da ake so su tabbata, duka sai da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Walam tubayyin bayanan kamilan, sai dai a cikin Qur'anin ba a yi bayanin sallah ba bayani cikakke. Walakin sunnata, sai dai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama bayyanat zalika bayanan kamilan, ita ta yi bayanin sallah bayani cikakke. Wa bayanu sunnati min bayanil Qur'an, bayanin sunna yana daga cikin bayanin Alqur'ani. Shi yasa ai Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari, wanda ya rasu kusan hijira 329, a cikin littafin Sharhu Sunna gaba na farko sai ya ce: al-islamu huwa sunna wa sunnatu hiya al-islam wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Yace kaga musulunci shine sunna, sunna ita ce musulunci, ba za ka taɓa raba su ba. Ashe kenan wanda ma baya bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan fa ba musulunci yake yi ba, ba musulunci yake yi ba. In dai musulunci kake, to wallahi dole sai aikin ka yayi kama da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa malam ya ce hakika sunna ta yi bayanin haka bayani cikakke. Bayanin sunna kuma bayani ne na Alqur'ani, liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki. Wa ya ce Manzo Allah ya bayani? Ga dalili a cikin Qur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra, kuma Allah ce muka saukar maka da ambato. Daga cikin sunayen Alqur'ani kenan akwai azzikir, ambaton Allah maɗaukakin sarki. Shine afdaluz zikir, mafificin zikiri shine karatun Alqur'ani, da shine ake samun natsuwan zuciya. Ashe kenan ya kamata in kana karanta shi a sallah ya zanto ka natsu. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. To Allah madaukakin sarki ce mu muka saukar da ambatan mu, kuma karatun Qur'ani yana tuna maka Allah madaukakin sarki, yana kusantar da kai ga Allah madaukakin sarki. Me yasa muka saukar da Qur'ani? Sai Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim, dan kai ma mutane bayanin abin da aka sassaukan musu, dan kai ma mutane bayanin abin da aka sassaukar musu. Kaga a farko sai Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna, muka saukar da Qur'ani, kuma muka ce kai musu bayani. Kenan yayi mana bayani gaba gaba, kuma shi ma wa yake masa bayani? Allah madaukakin sarki. Shi yasa lokacin da mala'ika Jibril yake koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, Allah madaukakin sarki ya ce manzo Allah ya natsu ya ji abin da mala'ika Jibril yake faɗa sannan ya faɗa. Ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alaina bayana. Ce sannan mu za mu yi maka bayani.
Duk abin da manzon Allah ya faɗa to bayani ne daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Don haka hadisi wahayi ne, sai dai wahayi ne wanda ba a karanta shi idan za a yi sallah. Shi ne wahayi na biyu, alwahyi wahayani, wahayi guda biyu ne, ko dai ya zama Qur'ani ko ya zama hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ayoyin da suka zo ko wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. To an saukar da Qur'ani ne litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim, dan kai ma mutane bayani daki daki abin da aka sassaukan musu. Fas-sunnatu bayyanat, haƙiƙa sunna ta yi bayanin kaifa tu'adda sala, ka yadda zaka bayar da sallah, yadda zaka bayar da sallah. Wa nahnu nadhkuruha insha Allah, mala ya ce mu kuma za mu ambato yadda sunna ta yi bayani in Allah ya so, bi qadril ilkam, gwargwadon iyawanmu, ala hasbi ma alimnahu min sunnatin rasuli sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon abin da muka sani daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce naqulu wa billahi tawfiq, muna faɗi Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Ya khruju rajulu min baitihi, ana so mutum ya fita daga gidansa mutadahhiran, a cikin alwala, haka aka fi so, wanda mustahabbi ne. Min alhadasi asgar, daga hadasi ƙarami shine wanda yake sa alwala, wal akbar, yana mai tsarkakuwa daga hadasi babba, shine hadasin da yake haifar da wanka. Wan najasati, da nisantan najasa. Kaga malam ya kawo mana rukunai har guda biyu. Rukuni na farko at-taharatu min al-hadasi asgar wal akbar. Rukuni na biyu kuma ijtinabun najasa, wanda muka yi karatu, mutum ya nisanci najasa a wuri guda uku, a jikinsa da kuma wurin sallah da tufafinsa. Wannan rukuni ne, a sharaɗi ne daga cikin sharaɗin sallah, mun lissafo shi a baya. Abu na biyu, bisakinatin, da natsuwa, wa waƙar, natsuwan gabbai, wa waƙar, da kuma natsuwan zuciya. Ƙasidar sala, yana mai nufin zuwa sallah. Ashe in za a zo sallah ba a tahowa da sauri, ko liman ya yi ruku'u, Allah ya san ka taho, kar kai gudu, kar kai sauri, ka taho a hankali. Allah ya riga ya san ka taho jam'i, za ka samu lada. Maimakon kuma ka zo ka rasa wani rukuni daga cikin rukunan sallah, wanda ƙarshe kuma a zo a rasa sallar ma baki ɗaya. Hatta innar rasula sallallahu alaihi wasallam, hatta Annabi sallallahu alaihi salatu wassalam, amincin Allah ya tabbata a gare shi, amarana, ya umarce mu, iza sami'na al-iqama, in muka ji an tada iqama, Allah nusri'a, kar mi sauri, mu tafi a hankali, domin saurin da kai komi yana iya faruwa. Ya ce me? Idza sami'tumul iqamata, idan kuka ji an tada iqama, famshu ila salati, ku yi tafiya zuwa sallah, kenan ka ku yi gudu. Wa alaikum bis sakina, ina horanku da yin natsuwa, da yin natsuwa. Muka ce as-sakina shine natsuwan zuciya, wal waqar natsuwan gabbai, wal waqar da kuma natsuwa na gabbai. Wala tusri'u, karkai gaggawa, karkai sauri. Manzo Allah ya hana yin haka. Hadisin yana nan a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Li'annaka muqbilun ala Allah azza wa jal, domin kana fuskantar Allah mabuwayi da ɗaukaka ne. Was-sakinatu fil qalbi, in aka ce as-sakina natsuwa ne, amma natsuwar zuciya, sai zuciya ta natsu fa sannan gabbai za su natsu. Wal waqar fil hay'a, shi kuma waqar shine natsuwan gabbanka ga baki ɗayansu. Kenan dukkan su natsuwa ne, amma ɗaya na zuciya, ɗaya kuma na gabbanka. Wa yaqulu sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa fama adraktum fasallu. Ka gani, kar ka damu da abin da zai kubuce, kai natsuwa ka bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka riska ka sallata, wa ma fatakum, abin da ya kubuce muku kuma fa atimmu, sai ku ci ko shikenan ka samu lada. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wannan, ashe ya kamata in za mu zo sallah mu samu natsuwa. Ganawa da Ubangiji ne, rashin natsuwa yana iya sa ka rasa sallah. Wanda mun sha ba da misali, wanda za a zo wurin takbiratul ihram, shi ma malam zai tattauna. Wasu da yawa in liman yayi ruku'u, saboda jam'in nan ba sa tsayawa a tsaye, Suna ce Allahu akbar sai su tafi, kuma babu sallah, babu sallah. In ka sai ka ce Allahu akbar ka tsaya, ko da liman zai ɗago sai ka yi a tsaye, in dai ba baka da lafiya ba ne. Allahumma sai dai in baka da lafiya za ka yi a zaune, amma rukuni ne fa. Kuma rukuni shine abin da wata sujada qabliya ko ba'diya ba ta gyara shi, sai ka zo da shi. Shi yasa aka fitar da sharaɗi. Duk yawanci sharaɗi yana wajen sallan ne. Duk sharaɗin da muka yi ɗin nan yana wajen sallah. Yanzu ne za a fara rukuni. Rukuni kuma farko shine kabbaran harama. Kabbaran harama a tsaye ake yin ta, tsayuwan ma rukuni ne daga cikin rukunan sallah wanda qabaliya ko ba'diyya ba za ta gyara shi ba. Kana zuwa an ka ce Allahu akbar ka tafi, babu sallah, sai ka tsaya Allahu akbar. Wannan ittifaƙan ne, babu saɓani a wurin malamai, sai ka tsaya ka yi kabbara a tsaye sannan ka tafi. To tafiya, kabbaran tafiya ne aka ce ba ma sai ka yi ba, in kuma ka ƙara yin wata shikenan. To wasu sai su ɗauki kabbaran haraman kawai Allahu akbar saboda liman kai ya ɗago. In mutum ya zo ya Allahu akbar ya tafi, ba shi da sallah. Sai an natsu a tsaye an yi kabbara. Za mu ji ya manzan Allah yake ɗaga hannu idan zai yi kabbara. Za mu ji kusan kala uku insha Allahu. To da haka farko ana son natsuwa. Sai malam ya ce wa tuhtasabu alkhuta ajruha, taka wannan da ka taho fa ana lissafa takunka, ajruha ana baka lada akai, wa thawabuha da sakamako akai. Shine wa tuhsabu, ana lissafa alkhuda takun da kai, ajruha ladan da za a baka, wa thawabuha da sakamako. Asalin al'ajru was sawab duk abu ɗaya ne, amma ana nufin lada da sakamako. Fa innahu, domin lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi ma hadisin Imam Bukhari, hadisin Imam Muslim, ya ce lam yakhut khutwatan. Wannan cewa da aka yi ka taho a hankali akwai hikima, ba haka kawai manzo Allah ya ce ka taho a hankalin ba. Kowane taku da za ka yi ƙwaya ɗaya, illa rafa Allahu biha darajatan, face sai Allah ya ɗaga darajarka, wa hadda anhu khati'atan, kuma a kankare maka zunubi. Akwai ruwayar da ta zo ta ce in ka taka kafar dama a rubuta lada, in ka taka ta hagu a kankare zunubi. To kai kuma da ka zo sai ka rugo da gudu, shikenan sai ka haɗe duka ladan, ya ishe ka haka. Na'am. Summa yadkhulul masjida, sai mutum ya shiga masallaci. Shi ma in ya zo ga yanda zai shiga masallaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son al'ummarsa. Babu wata gaba wallahi a rayuwa sai da manzon Allah ya koya mana wani zikiri da zaka yi, wani ambaton Allah da zaka yi a wurin. Sai mutum ya shiga masallaci muqaddimar rijlahul yumna, yana mai gabatar da kafansa ta dama, ƙa'ilan, yana mai cewa, addu'o'in suna da yawa, malam da ya kawo wannan ne. Bismillahi, da sunan Allah, wassalamu ala rasulillah, aminci ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma gfirli dhunubi, ya Allah ka gafarta mun zunubaina. Waftah li abwaaba rahmatika, ya Allah ka buɗe mun ƙofofin rahamarka. To kaga wanda ya taho da gudu ai bai yi wannan ba fa, bai roƙi wannan rahamar da gafarar ba, a buɗe maka ƙofofin rahama. Duk ka rasa wa'innan garaɓasar. To kaga za ka iya ce Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Akwai ruwayar da ta zo a haka. Yanzu malam ya kawo shi ne ruwaya guda ɗaya. Kuma in ka na da dama ka iya, za ka iya ƙarawa. A'udhu billahi al'azim, ina neman a tsarin Allah Maɗaukakin sarki mai girma da ya kare ni. Wa bi wajhihi karim, da kuma saduwa da fuskan Allah mai karamci, domin lokacin da ka tsaya a gaban sallah za ka yi sallah ka fuskanci alƙibla, kana gaban Allah Maɗaukakin sarki ne. Don haka ba a so ka yi waige in kana sallah, ba a son waige a sallah. Wa sultanihil qadim, da kuma ikon Allah Maɗaukakin sarki wanda yake da daɗɗe har zuwa yanzu. Mina shaitanir rajim, daga shaiɗan wanda yake la'ananne. To kaga wannan addu'a ce wanda kaga in za ka yi sallar ma ka roƙi Allah ya tsare ka daga wasu wasin shaiɗan da ake faɗawa, wanda hadisi ya tabbata in aka kira sallah shaiɗan zai gudu, ana gama kiran sallah sai ya dawo, ana tada iƙama zai gudu.
Ana gama iƙama kana cewa Allah, sai shaidan ya dawo. Kana cewa Allahu akbar. Mun sha kawo magana na Imamu Ahmad bin Hanbal ko? Wani bawan Allah ya zo ya ce, ya Imamu Ahmad, wallahi ina mantuwa, ina yawan mantuwa. Ya ce duk sanda ka yi mantuwa ka je ka yi alwala ka tada kabbara za ka tuna. Lokacin da shaidan yake zuwa kuma ya dace, ya Imamu Ahmad, haka ne. Duk lokacin da ya zo ya kabbara Allahu akbar, sai shaidan ya ce, a ka yi alkawari fa za ka je kasuwa, akwai wani ciniki da za ku yi, akwai kaza, an ce ka je kaza, za ka je wuri kaza, za ka yi alkawari kaza. To shi yasa sai shaidan ya dawo a wannan lokacin. To kaga wannan addu'o'i yana daga cikin abin da zai kare ka daga wannan. Hatta wasu wasi da ake samu a sallah, wayannan addu'o'in suna daga cikin abin da suke ba mutum kariya, wanda malam zai buɗe babi a can ƙarshen littafin, Allah ya rayar da mu, za mu karanta abubuwan da suke sa wasu wasi da abubuwan da suke sa mutum ya nisantar da kanshi daga wasu wasi. Bari mu ƙarasa zuwa wannan gabar. Malam ya ce wa ya tasawwaku inda sala, ya halatta mutum zai yi aswaki lokacin sallah. Mutum ya aswaki, yana da kyau mutum ya goge bakinsa. Wa yastaqbilu alqibla, sai ya fuskanci alqibla, bi jami'i badanihi, da dukkan jikin shi zai fuskanci alqibla din, bi khushu'in, da natsuwan zuciya da natsuwan gabbai, wa huduri kalbin, da halatto da zuciyarka cewa kana gaban Allah ne, sallah za ka yi, wa i'tiqadi, da ƙudurta cewa a cikin zuciyar annallaha ta'ala yunajihi fi salatihi, lallai Allah fa yana ganawa da kai a cikin sallar. Wannan yake sa sai kaga girman Allah maɗaukakin sarki, sai kaga girman sallar da kake yi. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tsaya nan saboda lokaci, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi takbiratul ihram, ya ake kabbaran harama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.